المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama 1447, da kuma ya zo daidai da 7 ga watan uku shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Nur, muna kuma cikin tafsirin aya ta 22. Kafin mu fara karatu, muna marabtar baƙinmu da suka zo daga Maiduguri. Akwai Alhaji Abubakar Aljazira da Bakura da Malam Ba'anna, tsohon majabaki na kenan a Maiduguri, Malam Ba'anna. Eh, wato kuka je na karatu, ya ga dama in ya canza murya sai ka ɗauka man Jafar ne. To yana yau da Allah subhanahu wataala ya nufa ya zo ya kawo mana ziyara da shi da Malam Abubakar da Bakura da ɗan uwa da suke tare da shi. Muna musu barka da zuwa, kuma muna fatan yadda suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya, Allah ya ba su ladan wannan zumunci. Za mu ci gaba ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah falyafu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wallahu ghafurur rahim. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati, kada masu hali da wadata daga cikinku su yi rantsuwa, ayyutu ulul qurba wal masakin, akan ba za su ci gaba da ba da abin hannunsu ga makusanta ba da miskinai, wal muhajirin fi sabilillah, da masu hijira saboda Allah. Allah ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa kuma su yafiya, su kauda kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, yanzu ba ku san Allah ya gafarta muku? Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kamar yadda ajiya muka yi bayanin cewa wannan ayar ta sauka akan sha'anin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, bayan abin da ya faru na yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anhu kage da kazafi. To akwai Mistahu ibn Uthatha, dan ‘Yar khalar Sayyidina Abubakar ne, wato mahaifiyarsa ya take ga khala, wato innar Sayyidina Abubakar. Saboda haka yana da dangantaka da Sayyidina Abubakar ta ɓangaren mahaifiyarsa. Sai ya kasance shi ma ya tsoma baki cikin sha'anin yi wa Sayyidatuna Aisha ƙazafi. To kuma Sayyidina Abubakar shi ke ɗaukar nauyin rayuwarsa, da cinsa da shansa da kulawa da gidansa, Sayyidina Abubakar ke taimaka masa. To abin da ya faru sai ya ɓata wa Sayyidina Abubakar rai, ya za a yi mutumin nan makusanci ne, yana da kusanci na nasaba da mu, sannan kuma ya zo ya saka baki a cikin abin da bai dace ba, abin da ya shafi ƙazafi ga Nana Aisha. Saboda haka sai fushi ya ce to ya daina bashi abin da yake bashi na taimako. Har ma ya rantsi da Allah cewa ba zai ci gaba da bashi taimako ba. To nan take Allah ya saukar da wannan ayar, za ta ci gaba da bawa al'umma tarbiya kan cewa ko da an ɓata maka, kai ka dubi Allah subhanahu wata'ala, abin da kake yi dan Allah, to kada dan wani ya ɓata maka rai ka fasa yi. Saboda daman can ba wai gurin yarda ba dan ba neman yardarsa ta sa kake yi ba, ba kana yi ne dan ya yarda da kai ba ko dan ya saka maka, a kana yi ne dan ka samu sakayyar Allah. To bai kamata dan yayi maka wani abin da baka ji daɗi ba ka janye abin da kake yi dan Allah. Sai Allah ya saukar da wannan ayar ya nuna wa Sayyidina Abubakar ya fi ƙarfin a ce saboda wannan ya dakatar da abin da yake yi na taimako saboda Allah. Allah ce kada masu falala, ulul fadli, masu falala, kamar da muka ce malamai sun yi magana biyu akan tafsirin ulul fadli, ko dai al-fadlu fil mal ko al-fadlu fid din, ko dai masu yalwa, wato masu rara a cikin dukiyarsu, ko kuma a'a masu falala a cikin addini. Amma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fi gamsuwa da tafsiri na biyu, shine falala ta addini, tunda an faɗi as-sa'a. As-sa'a shine as-sa'atu fi rizq, shine yalwa ta arziki. Da haka waɗanda suke da daraja a addini kamar irin su Sayyidina Abubakar, suke da kuma yalwa, Allah ya hore musu abin da za su ci, su ciyar, su taimaka ma wasu, to kada su yi rantsuwa akan cewa ba za su taimaka wa makusantansu ba. Kada su yi rantsuwa akan ba za su taimaka wa mabukata ba, miskinai, ko ba za su taimaka wa wanda suka yi hijira saboda Allah ba. A jiya mun yi maganar mai ake nufi da miskinai, mun yi maganar abin da ake nufi da ulul qurba, makusanta, cewa taimaka musu, idan mutum ya taimaka wa makusancinsa abu ya haɗa sadaqatun ce wasila, yayi sadaka kuma ya sada zumunci. Sana almiskin shine mabukaci wanda abin da yake samu baya ba zai ishe shi ba, ba dan an taimaka masa ba. Taimaka masa shi zai sa abin da yake samu ya kai masa shekara, shine miskini. Fakiri ya fi miskini shiga yanayi, ya talaucinsa ya fi na miskini. Shi miskini kamar yadda muka ce ahsanu halan wal faqiru ashaddu hajatan, ya fi tsananin buƙata. To idan aka ambaci miskini min babu aula al faqir, in aka ce miskini a taimaka masa, to kaga min babu aula a taimaka ma wanda ya fi shi talauci, shine fakiri. To Allah ce kada mutum ya yi rantsuwar ba zai taimaka ma wani fakiri ko wani miskini ba saboda kawai ya bata masa rai. Wal muhajirina fi sabilillah, da masu yin hijira saboda Allah, waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, suka bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama can saboda su gudu da addininsu, su tsira da addininsu, su kuma samu damar taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙon Allah. Waɗannan su ne almuhajirina fi sabilillah. Hijirarsa sun yi ta ne don Allah, saboda sun yi ta ne don su tsira da addininsu, don su taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin harkokin da'awarsa. Kamar da Allah ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi.
Wanda ya fito daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzansa. Kamar da yake cikin hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cikin sahihaini, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To ma'anar hijratuhu ila Allah wa rasulihi ay ikhlasan lillahi azza wa jalla wa mutaba'atan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yayi hijira ne saboda Allah, saboda tsantsanta addini ga Allah da kuma tsantsanta biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ila Allah ikhlasan wa rasulihi mutaba'atan li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda suka yi irin wannan hijira ba sun yi ne don wani abin duniya ba, ba sun yi hijira ba ne don neman kuɗi ko don neman wata yarda ko wani matsayi, a'a, sun yi ne don Allah. To su ma kada a yi rantsuwar ba za a taimaki wani daga cikinsu ba saboda ya yi abin da ba daidai ba. A nan an ware almuhajirin da cewa ba su kaɗai ke da buƙata ba, ai akwai masu buƙata tare da su, al'ansar ɗin ai akwai masu buƙata da yawa, amma sai ba a ambaci al'ansar ba, aka ambaci almuhajirin saboda na farko sababin saukar ayar akan muhajir ne wanda ya hijira, shine Mistahu. Mistahu hijira ya yi zuwa Madina, saboda haka shine sababin saukar ayar. Don haka sai aka faɗi muhajir a dalilinsa, ba a faɗi al'ansar ba. Sannan na biyu kuma saboda almuhajirun ɗin a wannan lokacin da ayar ta sauka su suka fi kowa buƙata. Su al'ansar an iske su a garinsu, su ne ma suka riƙa taimakawa almuhajirun ɗin, suka riƙa taimaka musu da wurin zama, suka riƙa taimaka musu da sana'ar yi, wani taimako da suke buƙata sun yi musu. Wasu daga cikinsu ma kamar Sa'ad ibn Rabi, lokacin da aka haɗa shi ‘yan uwantaka da Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf shine yawo hijira, Sa'ad ibn Rabi shi kuma ɗan Madina ne. Da aka annabi ya haɗa su ‘yan uwantaka, sai ya zanto Sa'ad ibn Rabi ya yi tayin ya raba dukiya, ya ce yana da mata biyu, ya duba a cikinsu wacce ya fi so ya sake ta, shi kuma ya aura. Abdurrahman ibn Auf ya ce barakallahu laka fi malika wa ahlika, dulluni ala suq. Shi Allah ya albarka a dukiyarka, Allah ya albarka a iyalinka. Kawai ni dai ku nuna min kasuwa. Aka nuna masa kasuwa, ya ci gaba da harkar kasuwanci, kuma Allah ya buɗa mishi, sai gashi ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka yi albishir da aljanna. Abdurrahman ibn Auf yana ɗaya daga cikin waɗanda suka Allah subhanahu wataala ya ba su abin hannunsu a cikin sahabbai. Da shi da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Talha ibn Ubaidillah. Duk waɗannan suna cikin al-mubashirin bil janna, kuma suna cikin mawadata a cikin sahabbai. Allah ce kada wani yayi rantsuwa akan ba zai taimaka wa ɗaya daga cikin irin waɗannan ba. A nan da Allah ce wal muhajirina fi sabilillah, da mun san cewa ayar ta sauka a dalilin Mistah ibn Asatha, wanda ya kasance ya tsoma baki cikin sha'anin Nana Aisha, kuma yana daga cikin waɗanda suka yi hijira. Amma idan muka duba a nan, Allah subhanahu wataala bai rusa masa hijirarsa ba saboda ya yi laifi. Abin da ya yi na ƙazafi laifi ne, har ma an masa haddi a kansa. Duk abin da aka yi wa mutum haddi a kansa kabira ne. Duk abin da aka ce in ka yi akwai haddi, to yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Yana daga cikin manyan laifuffuka, kamar shan giya, kamar zina, kamar sata. Duk waɗannan suna da haddi, duk suna cikin manyan laifuffuka. Ba hadisin ijtanibu sab'al mubiqat, daga ciki akwai qazful muhsanat. Saboda haka wannan abin da yayi na laifi bai rushe masa aikin da yayi na baya ba. Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da muhajir fi sabilillah. Hijirarsa tana nan, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da kula masa da ita a matsayin hijira ce da yayi dan Allah. Kaga wannan raddi ne Raddi ne akan Mu'tazila, waɗanda suke cewa duk mutumin da ya aikata kabira to duka ayyukansa sun rushe, ayyukan da yana alkhairi gaba ɗaya sun rushe. To gashi nan Mistahu yayi abin da kabira ce, tunda Allah ya kira abin babba, wa huwa inda Allah azim, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Allah ce abu ne mai girma a gurin Allah. To duk da yayi wannan abin da Allah ce mai girma ne, laifi ne mai girma, amma wannan bai rusa masa aiki ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Amma duk da haka a nan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayyana cewa hijirar Mistahu tana nan. Don haka aka sifanta shi da almuhajir fi sabilillah. Don haka dan mutum ya yi aikin alkhairi kuma daga baya zo ya yi wani aiki na saban Allah, to alherin sai yana nan. Haka Allah subhanahu wata'ala yake mu'amalantar bayansa, mu'amala ta adalci. Allah subhanahu wata'ala ba zai rushe maka aikinka ba saboda kai masa laifi. In ka ga aikinka ya lalace, to kai ka rusa aikinka da kanka ta hanyar ridda da fita daga musulunci. Ridda ita ce za ta rusa maka ayyukanka. Amma dan saban Allah, wannan aikinka yana nan a matsayin aikin kirki da kai, saban Allah shi ma yana nan a matsayin saban Allah da kai. Sai a karɓi aikinka da kai mai kyau, saban Allah kuma yana nan, in baka tuba ba shi ma ka jira sakamakonka. Da mutum zai sa ci riga ya sa a jikinsa, sato riga ya sa a jikinsa, ya zo masallaci ya bi liman a yi sallah da shi, sallarsa tana nan. Wannan kuma rigar da ya sa ba tashi ba, shi ma laifinsa yana nan. Yana amfana da abin da ba nashi ba, ba da yardan mai abin ba. Saboda haka zunubin satar yana nan tare da shi, amma kuma wannan bai rusa masa sallarsa ba. Kai ko da a cikin sallar ma ana tsakiya da sallah yayi wa wani sani, ya ci gaba da sallarsa, sallarsa tana nan, sanansa ma kuma yana nan. Saboda haka sanan ba zai bata masa sallah ba. To haka Ubangiji yake mu'amalantar bayansa, ba kamar yadda mu muke wa juna mu'amala ba. Mutum sai ya jima yana maka alkhairi, ran da ya bata maka rai sau ɗaya sai ka rufe ido ka manta duk da alherin da ya maka baya. Wannan mu'amala ce ta ɗan adam wanda bai san adalci ba. Adalci ya kamata laifin da ya yi guda ɗaya ɗin nan ya cece, ya wato kura abin nan alherinsa da ya yi da yawa a ba su cece shi, tunda yana da hasanat a wajenka, ya yi maka abu kaza mai kyau, abu kaza, abu kaza, abu kaza, sai zai abu ɗaya wanda baya da kyau. To dan mai waɗancan hasanat ba za su cece shi ba? Dan mai hasanat ɗinsa ba su cece shi ba? To wannan ɗan adam kenan wanda yake rufe ido wani lokaci ya yi hukuncin da ba daidai ba, amma Allah subhanahu wataala baya mu'amalantar bayansa irin wannan. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Ba zai cuce ka ba gwargwadon zarra, gwargwadon ɗan jinjirin tururuwa. In kuma hasana kai kyakkyawa kai, sai ya ninninka maka ita, ko ya baka lada mai girma. To haka Allah subhanahu wataala yake mu'amalantar bayansa. To Mu'tazila sai suka juya abin, sai suka ce duk mutumin da ya aikata kabira, to duk aikinsa da ya mai kyau a baya ya rushe. Irin waɗannan ayoyi duk raddi ne a kansu. Gashi nan Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa da Mistahu la aikinsa na hijira, ce wal muhajirina fi sabilillah, tunda kansa ayat ta sauka. To idan ya zanto aikinsa ba zai rushe ba, kuma an ci gaba da ƙirga masa hijirarsa a matsayin hijira ce da ya dan Allah, to ina kuma ga kafirta shi kamar yadda Khawarij suke yi. So a wajen Khawarij in ka aikata zunubi to ka kafirta ma gaba ɗaya, ka zama kafiri, jinin mutum ya halatta. To gashi a nan Allah subhanahu wataala bai halatta jininsa ba, bai kafirta shi ba, ya ma tabbatar da cewa yana nan cikin almuhajiri na fi sabilillah, waɗanda suka yi hijira dan Allah. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya tabbatar da falalar Sayyidina Abubakar, Cewa Abubakar mutum ne mai addini, tunda ya kira shi ulul fadli, ya sa shi a cikin ulul fadli, wala ya'tali ulul fadli minkum. Ce falala ta addini, wanda yana nuna maka cewa Sayyidina Abubakar ya sifantu da kyawawan ɗabi'u da kyawawan sifofi da Allah subhanahu wata'ala ya so ya ci gaba da zama da waɗannan sifofi masu kyau, ko da kuwa an yi masa abin da ya masa ciwo, to ya haƙuri, ci gaba da abin da yake na aikin alkhairi, kada ya ja da baya. To wannan aya, duk da cewa tana magana ta sauka ne a dalilin abin da ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Mistahu, amma ta shafi kowa da kowa cikin wannan al'umma. Haka malamai suka ce. Ibnu Atiya a cikin littafinsa na tafsiri Al-Muharrar Al-Wajiz, abin da yake cewa kenan, ya ce al-aya tatanawalu al-ummata ila yawm al-qiyamah, ayan ta shafi al'umma har zuwa tashin al-qiyama, bi an la yaghtaza dhu fadlin wasi'atin fayahlifa an la yanfa'a man hadhihi sifatuhu ghabir ad-dahr. Ce kada mutumin da Allah ya bashi wadata kuma mutum mai addini yayi rantsuwar cewa ba zai taimaka ma wanda haka sifarsa take ba, wato makusanci ko miskini ko kuma muhajiri, wato mai wanda ya hijira saboda Allah. Duk mutumin da ya sifantu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin, a taimaka masa, kada dan yayi laifi a ce an daina taimakonsa. Haka nan Ibnu Ashur cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa al-muradu min ulul fadl ibtida'an Abubakar, wanda ake nufi da ulul fadli, masu falala, masu daraja, na farkon da zai shiga cikin wannan shine Sayyidina Abubakar, shine na farko da zai shiga. Wal muradu min ulul qurba, makusanta kuma da aka ce a cikin wannan ayar, na farko wanda zai shiga shine Mistahu ibn Uthatha, shine Mistahu, saboda akan su aya ta sauka. Shi kuma sababin nuzul yana shiga cikin aya dukhulan awwaliyan. Kafin ka shigar da wani abu a cikin ma'anar ayar, sai sababin nuzul ya shiga, sannan sauran ma'anoni, sannan sauran abubuwa su shigo daga baya. Wa ta'ummul ayatu ghayrahuma mimman sharaku fi qadiyati al-ifk. To ayar ta ƙunshi duka sauran waɗanda suka tsoma baki a cikin sha'anin yi wa Nana Aisha kage, in banda munafukai, in banda munafukai, duka sauran Hamna da Hassan duk ta shafe su. Saboda haka abin da ake yi da su na mu'amala mai kyau, na taimako da agaji da ake ba su, to ka a fasa ba su, dan sun yi wancan laifi, sun yi laifi, amma kuma an yi musu horon da shari'a ta tanada, domin an yi musu haddi a gaban kowa. Saboda haka bai kamata a ci gaba da ganin su da wannan laifin ba. Wasu daga cikin malamai suka ce waɗannan sifofin da aka ambata duka suna komawa ne ga mutum ɗaya. Al-sifatul mazkura guda uku ɗin da aka faɗa, ulul qurba wal masakin wal muhajirin, suna komawa ne li mawsufin wahidin, mutum guda ɗaya, wanda shine sababin saukar wannan ayar, shine Mistahu ibn Uthatha. Makusanci ne ga Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, mun faɗi dangantakarsa da shi. Sannan kuma miskini ne, mabukaci ne, sannan kuma muhajiri ne, yayi hijira dan Allah zuwa Madina. Saboda duka sifofin suna komawa ne gare shi. Me yasa to ba za a tsaya akan sifa ɗaya ba, a ce miskini kawai ko a ce makusanci, sai da aka zana masa waɗannan sifofi guda uku, duk da cewa sifa ɗaya tak daga cikin sifofin nan ta isa ta sa a taimaka masa? In aka ce wa Sayyidina Abubakar, kada ka yi rantsuwar ba za ka ƙara taimakon makusancinka ba, ai ya ishe shi. Ko kuma aka ce ka yi rantsuwa ba za ka sake taimaka miskini ba, ai ya isa. Ko muhajiri, ai ya isa. Amma aka haɗa sifofi guda uku ba dan komai ba, lil mubalagati fi ithbat istihqaqi Mistahin wa nahwihi bil ita, dan a nuna maka cewa Mistahu ya cancanci ta kowane ɓangare a taimaka masa. Ya cancanci sai na Abubakar ya taimaka masa saboda ɗan uwansa ne, makusancinsa ne. Ya cancanci ya taimaka masa saboda miskini ne. Ya cancanci ya taimaka masa saboda muhajiri ne. To idan ɗaya daga cikin sifofin nan kowace ya isa a ce ya taimaka masa saboda ita, to ina kuma ga in sun haɗu su uku duka? Kaga min babu auda.
Wanda ya haɗa sifofin duka waɗannan kamar shi Mistahu, ya kamata a taimaka masa. Sannan za mu ga ayar ta ƙunshi hani mutum ya yi rantsuwar ba zai aikata wani abu na alheri ba. Malamai suna cewa idan mutum ya yi rantsuwar ba zai aikata wani abu na alheri ba, abin nan in wajibi ne, ya yi rantsuwar ba zai aikata wajibi ba, ko ya yi rantsuwar ba zai bar haram ba, to a nan wajibi ne ya karya wannan rantsuwar. Mutum ya yi rantsuwar ba zai aikata abin da yake wajibi ba, abin da ya zama wajibi a kansa. Mutum ya yi rantsuwar ba zai ci da matarsa ba, ba zai ba ta abinci ba, wajibi ne ya ciyar da ita. In ya rantse ba zai ba ta abinci ba, dole ya karya wannan rantsuwar, saboda wajibin da yake kansa ba zai samu ba sai ta hanyar karya rantsuwar. Da aka karya rantsuwar, rantsuwar tashi bata halatta ba, bata halatta ba, dole ya karya ta. Ko kuma ya rantsuwar ba zai bar abin da yake haramun ba, tun da yana yi ma wani mugunta ko keta, aka zo aka yi masa wa'azi ya daina, ya yi rantsuwa ce wallahi ba zai daina ba. Abin da kake masa haramun ne, kuma kai rantsuwa ba za ka daina ba, za ka fasa haramun ba, nan wajibi ne ka karya rantsuwarka. Haka nan akasi, idan mutum ya yi rantsuwar zai aikata haram, ko ya yi rantsuwa akan zai bar wajibi, abin nan, ya yi rantsuwa akan ba zai yi wajibi ba, ko ya yi rantsuwa akan zai aikata haram, anan wajibi ya kan rantsuwa. In kuma abin da zai aikata din wato haramun ne, sai ya rantsuwa sai ya aikata shi, to dole ya karya rantsuwarsa. Ya rantsuwa zai aikata haram, ya rantsuwar aikata haram, to dole ya karya rantsuwarsa. Idan abin mandobe ne, mustahabbi ne, bai zama wajibi ba, in ya yi shi yana da lada, in bai yi shi ba ba za a kama shi da laifi ba. To idan ya rantsuwa mustahabbi ne ya karya rantsuwar. Kai ya rantsuwar ba zai yi abin da yake sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, kai ya rantsuwar akan ba zai yi abin da yake mustahabbi ne Allah da manzansa suna so ba, duk da basu wajabta masa ba, ya rantsuwar ba zai yi ba, to anan mustahabbi ne ya karya wannan rantsuwar. Amma idan ya yi rantsuwa akan abin da yake ja'izi ne, mustawi tarafai, da yinsa da barinsa duk ɗaya, da yinsa da barinsa duk ɗaya, to akan ce a duba a ga menene yafi maslaha, yin ko barin. Idan yin yafi zama maslaha, to ya kamata ya karya rantsuwarsa ya abin. In kuma barin yafi maslaha, to sai ya bari. Tun ya yi rantsuwa ba zai ƙara cin nama ba. Nama ba wajibi bane sai ka ci nama, ba inda Allah ya wajabta maka cin nama. To sai mutum ya rantse shi wallahi ba zai ƙara cin nama ba, ko ba zai ƙara cin kifi ba. Me yasa haka kawai shi ba zai ci ba? To nan dole mu matsa masa ya kare rantsuwarsa ya ci kifi? Ba dole bane, ba dole bane. Dole mu matsa masa sai ya ci nama? Shikenan, ka rantsuwa shikenan, kamar rantsuwar ka a yadda take. Ka zauna duk sanda aka ka nama ka koma gefe, in an cinye ka dawo, ba wanda zai tilasta maka. To amma in aka kula cewa zaka cutu, rashin cin naman nan fa zai jefa ka cikin kuma wani yanayi, ba ka dan fara dan sumbatu, to sai a ce to ka karya rantsuwar nan, ka karya rantsuwar nan ka zo a ci nama da kai. Duk mutumin da ya yi rantsuwa ba zai ƙara aikin alkhairi ba, wannan a wajen wasu malamai jarhun ne fi shahadati, ya zama fasiki, ba za a karɓi shaidarsa ba. Albaji a cikin littafinsa Almuntaka sharhin Muwadda ya hikaito wannan, cewa mutumin da zai yi rantsuwa ba zai aikata sunna ba haka kawai, to wanda ya zama majruhun fi shahadati, da ana neman adalin da zai ba da shaida ba za a karɓi tashi ba saboda wannan rantsuwar da yi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Amra bintu Abdurrahman take cewa ta ji Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wasu mutane suna rigima, sun daga miliyoyinsu. Annabi yana cikin gida ya ji su suna husuma, muryarsu ta yi sama. Ɗaya daga cikinsu yana cewa ainihin A rage masa wani abu da ake bin sa na bashi. Wato mutane ne guda biyu, ɗaya na bin ɗaya bashi. Saboda haka sun kaure da rikici. Shi wanda ake bi bashi yana roƙon wanda yake bin shi bashi cewa ko dai ya rage masa ko ya ɗan ƙara ɗaga masa ƙafa, lokacin da zai biya yayi, gashi kuma bai biya ba. Saboda haka yana cewa sai ya biya shi. Yana cewa to ko dai ka yi min ragi in baka wani abu daga ciki, ka yafe min wani ɓangare daga ciki, ko kuma ka ƙara ɗan ɗaga min ƙafa in iya biyan ka. Za ka sun ɗaga muryarsu suna ta husuma. Ɗayan daga ciki yana cewa wallahi la af'al, shi wanda yake bi bashi ya ce wallahi ba zan yi ba, ba zan maka ragi ba ko ba zan ɗaga maka ƙafa ba. Manzo Allah sai ya jiyo su, sai ya fito, sai yake cewa aina almuta'alli ala Allah alla yaf'al al-ma'ruf, aina almuta'alli ala Allah alla yaf'al al-ma'ruf, alla yaf'al al-ma'ruf. Ina wanda yake, wane ne cikin ku ke rantsuwa da Allah ba zai aiki alheri ba? Wane ne cikin ku? Sai mutumin da ya ce ya Rasulullahi ana walahu ayyu zalika ahab. Ya zaɓi ɗaya daga cikin abubuwan nan da ya faɗa zan masa. Ni ne da ya rantsuwa, amma ya Rasulullahi ya zaɓi ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu. In ragin zan masa, in ɗaga ƙafa yake so, ni ya zaɓa zan yi masa. Kun ga yadda sahabbai suke saurin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashahid a nan, abin da yake cewa ba zai yi ba, aikin abin alheri ne. Allah subhanahu wataala ya kwadaitar a kansa, kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum. Allah ce idan mutum da ake bin bashi yana cikin matsatsi, yana cikin tsanani, a dan tsahirta masa har zuwa lokacin da Allah zai hore masa. Ku yi sadaka ma ku ce kun yafe ko kun rage, yafe muku alkhairi. Kaga abu ne mai kyau da Allah subhanahu wataala yake umarni da shi. To shine a nan wannan bawan Allah yake rantsuwa ba zai yi ba. Annabi da ya ji shi, annabi ya kasa haƙuri, sai da ya fito ya same su. Aina almuta'alli ala Allah Allah ya fa'ala ma'rufa. Waye yake wa Allah rantsuwa haka ba zai aikata alkhairi ba? Nan take mutumin nan ya risina, ya saduda, ya sallama, ya ce a zaɓi abin da ake so shi zai yi. Ba haka duk mutumin da ya rantsuwa akan ba zai yi wani abu ba ko zai yi abu kaza, daga baya sai ya ga abin da ya rantsuwar ba zai yi ba ko shi zai yi, ya ga abin da ya rantsuwar ba zai yi ba shi ya fi alkhairi, to sai ya warware rantsuwarsa ya abin da ya fi alkhairi. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da al'ummarsa. Idan mutum ya yi rantsuwa ba zai aikata wani abu ba, to sai ya ga abin da ya rantsuwa ba zai yi ba kuma shi ya fi alkhairi, Annabi ya ce to sai ya warware rantsuwarsa, sai ya aikata abin da ya fi alkhairi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, baiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir an yaminihi wal yaf'al. Wanda duk yayi rantsuwa akan ba zai aikata wani abu na alkhairi ba, sai ya ga abin da ya ce ba zai yi ba shi yafi alkhairi, to yayi kafara, yayi aikata abin da ya ce ba zai yi ba, sai ya warware rantsuwarsa. Haka ya zo a cikin hadisin Adi ibn Hatim, haka ya zo a wani lafazi nashi yake cewa falyati alladhi huwa khair wal yukaffir an yaminihi, yayi abin da yafi alkhairi kuma yayi kafara a bisa rantsuwarsa. Wato a nan malamai sun ce ya halatta ya fara yin kafarar sannan ya warware, kuma ya halatta ya warware sannan ya kafarar. Kowanne ɗaya da yayi yayi, ko dai ya kaddamar da warware wato kafarar kafin warware rantsuwarsa. Wato shine ya ce ba zai ƙara zuwa gidan wani ba, to sai kuma ya ga cewa wannan zuwa gidan nashi sada zumunci ne, ziyara ce ta ɗan uwanka musulmi, bai kamata a ce ya rantsuwa ba zai ƙara yi ba. To shikenan yana iya yin kafara sannan ya je kai masa ziyara, ya fara yin kafara sannan ya je kai masa ziyara. Yana iya zuwa ya kai masa ziyara daga baya kuma ya kafara. Abinda ba a halatta ba shine mutum ya yi kafara kafin rantsuwar. Dama akwai kafara kafin rantsuwa, kafara bayan rantsuwa kafin a warware, abin da aka yi rantsuwa a kansa, sai kuma kafara bayan an yi rantsuwa kuma an warware abin da aka yi rantsuwa a kansa. To na farko, la yajuzu ittifaqan mutum yayi kafara kafin ma ya rantsuwar. Wannan bai halatta ba, saboda sababin kafara bai samu ba. Sababin da zai sa ya kafara shine rantsuwa, to sababin bai samu ba. Da haka ba zai zo kamar azhar ce ba ta yi ba, ka zo kai sallah azhar, kaga kai ma kai a banza, ba ta yi ba. Sai kayi rantsuwar sannan aka samu sababin yin kafara. To sai mutumin da zai rantsuwa bai warware rantsuwar ba, ya halatta ya kafara a nan. Da yawa daga cikin malamai sun yarda da wannan. Abu Hanifa shine wanda ya ce a'a, sai ya warware rantsuwar sannan ya kafara. Amma da yawa daga cikin aljumhur gaba ɗaya sun tafi akan cewa ya halatta ya fara yin kafara, ya warware din sannan ya kafara, duka ya halatta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa na zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da wasu mutanen kabila ta Ash'ariyun. Mutanen Ash'ariyun, kabilar Abu Musa al-Ash'ari, mutanen Yaman ne. Za a fita yaƙi, sai muka zo ni da mutane na, ni da jama'ata, muka ce ya Rasulullah, a samo mana abin hawa da mu ma za mu fita yaƙi tare da kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la ahmilukum, wallahi ba zan samu ku abin hawa ba. Annabi sai rantsuwa, wa ma indi ma ahmilukum, ba ni da ma abin da zan dora ku akai, ba ni da dabbar da zan ba ku fita yaƙi da ita. An yi haka kenan, sai gashi an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam raƙuma, raƙuma na abin nan na ganima. Wasu daga sahabbai da suka fita sun samu raƙuma na ganima, sai gashi an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga can sai ce ina jama'an nan da suka zo ɗazu suke so a ba su abin hawa za su fita yaƙi tare da mu, su zo. Aina nafarul ash'ariyun, ina suke? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kirawo su. Aka kirawo suka zo su biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a ebo musu raƙuma, raƙuma biyar a zo a kawo musu. To bayan sun tafi, Abu Musa al-Ash'ari ya ce bayan mun bar gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan raƙuma da aka bamu wanda za mu hau mu tafi yaƙi tare da shi, muna tafiya sai muka riƙa zargin kanmu, ma sana'ana, wani irin abu muka je muka aikata, wace irin aika-aika muka yi. To kun ga wannan abu da aka bamu, Allah ba zai mana albarka a cikinsa ba. Abin da ya dame su, sun zo sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa ba zai ba su, ba zai yi ba, kuma yayi. Sai suke ganin su suka jawo Annabi ya rantsuwan nan kuma ya warware ta. Da haka sai suke jin tsoron wannan raƙuma ma da aka ba su ba su yi albarka ba. Da haka suka ce maza maza mu koma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama mu nemi yafiyarsa. Sai suka da suka ce ya Rasulullah, mun ne muka ba mu abun hawa, ka rantse da Allah cewa babu abun hawan da zaka ba mu, kuma ba ma zaka ba ni ne da baku abun hawa ba, walakin Allah hamalakum, Allah ne ya baku, ni ba ni da shi, ba ni da shi, amma sai Allah ya kawo wanda za a baku, saboda haka ba ni ne da baku ba. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Sa wancan lokacin sahabi idan ya zo ya ce yana so zai fita yaƙi amma ba shi da abin da zai hau, to idan akwai Annabi yana da shi sai ya bashi, in babu cikin sahabbai wanda yake da rara sai ya bashi, in babu sai ya bashi haƙuri. To duk wanda aka bashi haƙuri koma yake na kuka, za a tafi aikin Allah bashi.
Allahu Akbar.
Hazanan Allah yajidu ma yunfiqun, yana kukan baya da abin da shi ma zai ɗauka ya kashe a fita aikin nan, a fita aikin Allah da shi. Saboda haka sai ya ce da su lastu ana hamaltukum walakin Allah hamalakum wa inni wallahi, sai ya ƙara musu da cewa wa inni, ni kaina na rantsi da Allah, insha Allah la ahlifu ala yaminin fa ara ghayraha khayran minha illa ataitu alladhi huwa khairun wa tahallaltuha. Yace na rantsi da Allah ni kaina da zan yi rantsuwa Sai in ga abin da na rantse ba zan yi ba shi yafi alkhairi, to sai na dawo na yi abin nan da yafi alkhairi, na warware can rantsuwar. Yana so ce musu ni kaina da na yi rantsuwar zan iya warwarewa saboda ba ku ɗin shine alheri, ba hana ku ba. Saboda shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan tsarin yake wanda Allah subhanahu wataala ya gaya wa sayyidina Abubakar ya tafi akan sa. Ka yi rantsuwa ba za ka ciyar da Mistahu ba, tare da cewa ɗan uwanka ne, miskini ne, muhajiri ne, to ka warware rantsuwanka kuma kada ka saki, kuma kada ka saki. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa koya wa sahabbansa, shine abin da ya koya wa abin nan Abdurrahman ibn Samura, yake ce masa: idza halafta ala yaminin fara'aita ghayraha khayran minha fakaffir an yaminika wa'ti alladhi huwa khair. Annabi ya ce Abdurrahman ibn Samura, idan kai rantsuwa akan wani abu kaga wannan abun barin abin da kai rantsuwa akan sa shi yafi alkhairi, to ka barsa, kai kafara, wa'ti alladhi huwa khair, kai abin da shine alkhairi. Wannan yana cikin Sahih al-Bukhari. Sayyidina Abubakar shi daga lokacin da aka yi wannan sai ya maida wannan ita ce ka'idar rayuwarsa. Da zarar ya rantsuwa akan ba zai wani aikin alkhairi ba, kuma daga baya ya ga cewa yinsa shi yafi alkhairi, to zai kafara ne. Haka ya maida tsarin rayuwarsa. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa anna abaha kana la yahnasu fi yaminin hatta anzala Allahu kaffaratal yamin. Sayyidina Abubakar da in yayi rantsuwa baya warware ta har sai da Allah subhanahu wataala ya saukar da kafarar rantsuwa. Wa kafaratu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahrir raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, dhalika kafaratu aymanikum. Saboda haka Allah ya saukar da kafarar rantsuwa. To daga lokacin take cewa fa qala Abubakar: la ara yaminan ura ghayraha khayran minha illa qabiltu rukhsata Allah wa fa'altu alladhi huwa khair. Bazan ƙara yin wata rantsuwa ba sannan in ga cewa abin da nace ba zan yi ba shine yafi alkhairi, face na ga wannan abu ne mai sauƙi, na yi abin da yafi alherin kuma na yi kafara. To haka wannan ita ce koyarwa. Idan mutum ya yi rantsuwa ba zai aikata alkhairi ba, idan ya gane cewa abin da ya rantsuwa ba zai yi ba shine alkhairi, to kada ya wata wata, amma fi so yayi kafarar rantsuwarsa, ya zo yi wannan abin da ya ce ba zai yi ba. In wani abu ne zai yi wanda bai dace ba, ya ga barinsa shi ne ya fi alkhairi, da ya rantsuwa sai ya yi, to shi ma sai ya warware rantsuwarsa, ya fasa yin wannan abin, ya yi kafara. Akwai wata latifa a nan. Sheikh Ismail al-Maqtari wani mutumin Yaman ne mai littafin Unwanu Sharaf, yana da ɗa, kuma shi yake ciyar da ɗan, shi yake ba shi abin da zai ci a kullum. Sai wata rana ya masa laifi, sai ya ce to ya daina bashi, irin dai yadda ya faru da Mistahu. Da ya ce ya daina, ya yi masa laifi, sai ya daina bashi abin da yake bashi. Sai shi ɗan, shi ma mai ilimi ne, sai ya rubuta wa uban wasu baitoci, sai yake ce masa: la taqta an 'adata birrin wala taj'al iqab al-mar'i fi rizqihi, wa'fu 'an adh-dhanbi fa inna alladhi narjuhu 'afwu Allah an khalqihi, wa in ba da min sahibin zallatun fasturhu bil ighda'i wastabqihi, fa inna qadra adh-dhanbi min mistahin yakhuttu qadra an-najmi min ufqihi, وقد بدا منه الذي قد بدا وأوتب الصديق في حقه. Sai ke kafa masa hujja da abin da ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Mistahu. Yace abin da ka saba yi na alheri, da Allah kada ka dakatar da shi, kada ka sanya wa mutum uqubarsa a cikin abin da kake bashi na abincinsa. Shi yake bashi abinci. Ce to ina yi laifi, kakka ce uquba ta shine ka yanke abincin da kake bani. Ce wa'fu an zambi, ka yafe min laifin da na yi, fa innal ladhi narjuhu afu Allah an khalqi. Abinda muke fata shine Allah ya yi afuwa ga halittarsa. Muna neman afuwa da cewa ya afu wal yasfahu, ce ku yi afuwa, ku yi rangwame, ku kau da kai. Yace wa in ba da min sahibin zallatun, in ni Na yi maka wani abin da yake zamiya ce, zamiya ce ne maka, fasturhu bil ighda'i, to ka kawar da kai, ka rintsa ido, ka yi min, ka rufa min asiri, wastabqihi, ka ci gaba da zama da ni a haka. Fa inna qadra dhanbi min Mistahi, laifin da Mistahu yayi, ya huttu qadra an-najmi min ufqihi, babban laifi ne wanda zai iya jeho da tauraro daga kololuwar samaniya, saboda abin da yayi ai ba ƙarami ba ne. Wa qad ba da minhu alladhi qad ba da, yayi abin da yayi, wa utiba as-siddiq fi haqqihi, amma duk da haka da Siddiq, Sayyidina Abubakar ya ce ba zai bashi ba, Allah ya masa fada. Saboda haka kai dan me ba za ka bani ba abin da dai bai kai na Mistahu ba, kuma kai baka kai darajar Siddiqu ba. To shi ne uban sai ya rubuto masa shi ba, ya ce qad yumna'u al-muttarru min maitatin idza asa bis-sayri fi turqihi li'annahu yaqwa ala tawbatin tujibu isalan ila rizqihi, law lam yatum Mistahu min dhanbihi ma utiba as-siddiqu fi haqqihi. Kai baka zo ka tuba ba. Sai ya kawo masa wata mas'ala ta fiqhu, tunda duk malami ne da ɗansa malami. Yace qad yumna'u al-muttarru min maitatin idza asa bis-sayri fi turqihi, ayan ce idan mutum yana cikin matsuwa a halin tafiya ya rasa abinci ya ci bushe ma. Sai malamai suka ce in tafiyar tashi ta sabo ce, ta laifi ce, ba zai ci ba. Yana so ya ce kai wannan abin da kai a cikin laifi kake, saboda ka ba zan baka ba, ba zan baka abinci na ba. Li'annahu yaqwa ala tawbati, saboda ai zai iya tuba, ya tuba mana a lokacin da yake halin tafiyar, in ya samu mushen, an ce a halin tafiya yana cikin saban Allah ba zai ci ba, to ya daga hannu ce na tuba ya Allah, na tuba, na tuba, sannan ya ci mushen sa. Ce to tunda zai iya tuba, dan me zai ki tuba kuma a bashi ya ci? In ya ci ya kuma cin wani haramu. Wannan matsala ce ta fiqhu, akwai saɓani na malamai, wasu ce wannan ba zai hana shi ya ci ba. Yace law lam yatum Mistahu min dhanbihi, da Mistahu bai tuba ba, ma utiba as-siddiqu fi haqqi, da ba za a yi Siddiqu fada ba. Mistahu karewar tuba ma bulala ta bana aka yi masa, ko kololuwar tuba kenan, har da bulala. Saboda haka sai da ya tuba ne aka ci gaba da aka ce Sayyidina Abubakar ya bashi. Kamar yana gaya masa ya ce to kai kayi laifi, na dakatar da abin da nake aika maka na abinci, ba sai ka zo ka tuba ba? In ya so sai kai hujja da Mistahu, amma yanzu kana mun hujja da Mistahu, kai ba kai abin da Mistahu yayi ba. Da Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba. Kun ga an danganta sayyidina, an danganta Mistahu ibn Uthatha da sayyidina Abubakar, an kira shi ulul qurba, wanda yana nuna cewa duk wani wanda yake da halaka da mutum ta nasaba ta jini, to yana cikin ulul qurba, sai dai wani ya fi wani kusa, wani ya fi wani kusa. Kamar yadda muka ce, aka kula shi mahaifiyarsa ce ‘yar khala sayyidina Abubakar, mahaifiyar Mistahu ita ce ‘yar khala sayyidina Abubakar, ‘yar inna sayyidina Abubakar. Amma duk da haka Allah sai ya kira shi ulul qurba. Wanda ya nuna cewa kusanci da nasaba ko da da nisa, ko da da nisa, to yana nan a matsayin kusanci ne. Saboda haka yadda ake so a taimaka wa dukkan wani makusanci, to su ma sun shigo. Saboda haka kuma ba kamar yadda 'yan Shi'a suke ɗaukan ƙaraba ta manzan Allah cewa sai Hassan da Husaini ba, sai jikoki, sai 'ya'ya. Su haka kawai suka ɗauki ƙaraba. Alƙur'ani ya nuna mana ƙaraba duk wani wanda yake dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kusa ko ta nesa, duk yana cikin makusanta da suke fassara a faɗar Allah, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, illa al-mawaddata fil qurba, sai su fassara al-qurba din shine Aliyu da Hassan da Hussein da Fatima. To inda a ce ma haka ma'anar ayat take, to duka sa'irul qarabat sun shiga, duk wanda suke da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da gidan Ali da gidan Abbas, duk sun shiga, duk sun shiga cikin wannan aya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya shigar da Mistahu a cikin qarabati Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, duk da yake yadda yake da tazara da shi ta jini. Sannan Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu, wal ya'fu lalle su afwa, wal yasfahu kuma lalle su yafiya, su kauda kai.
Wato su yafe ma waɗanda suka yi musu laifi, su yi musu afuwa, kada su ce za su ɗauki mataki a kansu na su hana su abin da suke musu na taimako. Bambanci tsakanin al'afu was-safhu, a ce wal ya'fu wal yasfahu. Al'afu shine at-tajawuz, at-tajawuz an adh-dhanb, ka ɗauki kai daga kan laifin da aka yi maka, ce ka yafe, ka yi afuwa, ba za ka bi kadin laifin da aka yi maka ba. As-safhu kuma shine gaba ɗaya ka manta da abin, kada ka riƙe abin a rai, dan za ka iya cewa ka yafe, amma kuma abin ya zauna a zuciyar mutum. Duk inda ka ga mutum za ka tuna abin kuma ka yi ƙwafa, mutumin nan banda na yafe mishi, wallahi ya yi sa'ata, ya yi sa'ata. To wannan ka yafe masa, eh ka yafe, tunda baka ce ka kai shi police station ba ko a je a kulle shi, ka yafe, amma baka yi safhu ba, sai baka kauda kai daga laifin ba. To shi yasa sai Allah sai hada abun biyu, wal ya'fu wal yasfahu, wato su buɗe shafin sabon shafi, su buɗe sabon shafi na rayuwa, ɗauka kamar ba a yi abun ba. Allah ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shi ba kwa san Allah ya gafarta muku? Ai kuna san Allah subhanahu wataala, kuma in kun yi laifi ya gafarta muku, in kun yi laifi ya muku sutura, ya rufa muku asiri, ya yafe muku, ya kauda kai daga wannan laifin naku. Ai kuna san haka, kuma ku kuka fi cancanta da wannan, ku nemi afuwar Allah subhanahu wataala, saboda ku masu laifi ne. To dan menene ba za ku yi ma wasu ba? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku yi afuwa, ita ce tafi kusa da taqwa, kamar da an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansaw al-fadla bainakum. Ku yi afuwa, wanda yafi kusa da taqwa, kar ku manta alherin da ke tsakaninku, kuma ku samu abin da Allah subhanahu wataala ya tanadar wa masu yin afuwar na alkhairi. Ce wala in sabartum lahu khairul lis-sabirin. Kuka yi haƙuri, kuka yafe, yafi alkhairi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Allah ya ce ka zo in biya ka in kayi afuwa, kayi afuwa, ka daidaita tsakaninka da ɗan uwanka, ka yafe, ba biya ta tashi ba. Ya ce ka zo, ka zo, ni zan biya ka. Babu abin da yafi wannan wato kwadaitarwa akan ka zamo mai afuwa, mai yafiya. Allah ya ce ka zo, ni zan biya ka. Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ce sakamakon abu mummuna, mummuna irinsa, wato ana iya rama mummuna da mummuna. Wannan abu ne wanda yake mubah, ja'izi. Amma Allah subhanahu wataala ce faman afa wa aslaha, wanda ya afuwa ya kuma gyara tsakaninsa da ɗan uwansa wanda da ta ɓaci, fa ajruhu ala Allah, ce ya zo ni zan biya shi. To wanda Allah ya ce wanda taskar duk komai take hannunsa, ya ce kai zai biya ka? Ko shugaban ƙasa ne yayi wannan tayin ya ce ka zo ka bar shi, ka bar ka zo ni in biya ka, ya kake zato? Ko gwamnan garinku, ko kai, ko ciyaman da karena, ko shi a sai wanci ba a kawo, sai a tafi sama. To ko shi kuna rigima da makocinka ya ce banta da shi, ne zan maka abin da zai zaka yi. To bare Allah kuma. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi tayi mai tsoka, shine zai bayar. To shi yasa lokacin da haka ta faru, Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ya yafi, kuma yana son Allah ya masa afuwa, yana son gafarar Allah. Allah ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai jin kai ne, yana jin kan bayansa, yana kuma gafarta musu. Don haka duk wani wanda yake da hanyar da zai amfana da ɗan uwansa, kada wani abu na ɓacin rai ya hana shi amfanar da ɗan uwansa. Me ye zaka amfana da shi dan kaji ɗan uwanka ya ji Allah ya azabta shi da laifin da ya maka, baka yafe masa ba? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yanfa'uka an yu'adhiba Allahu akhaka almuslima fi sabili. Me zai amfane ka dan uwanka ya maka laifi ka kiyafe masa har ya je lahira Allah ya azabtar da shi? Kai wanda karuwa zaka yi da wannan? Ba abin da zai kare ka da shi. Zaka kai afuwa shi yafi maka. Mun samu bakuntar Sanata Shehu Buba Umar, sanatan Bauchi ta Kudu.
Kuma tsohon ɗalibi na da sai shekara-shekara nake ganin sa, yanzu kuma daga wannan shekarar sai baɗi kuma Allah ya kai mu da rai da lafiya. Muna masa fatan alkhairi, kuma muna godiya da wannan ziyara da ya saba kawo mana wannan majalisi. Allah subhanahu wataala ya musu jagoranci cikin abin da suke yi na shugabancin al'umma. Allah ya wuce musu gaba, Ubangiji subhanahu wataala ya dafa musu, ya saddada, ya saisaita harshenan su, ya saisaita kudurin su. Allah kuma ya bashi ladan zumunci da ya zo nan lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Da wanda muka zo ƙarshen wannan majalisi na yau insha Allah, sai kuma gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.